الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا Litinin 19 ga watan Ramadan na shekarar hijira ta manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam 1444, wanda shine ya daidai da nawa ne? 10 ga watan April, miladiya tana da shekara 2023. To, kamar yadda dai aka sani, a ci gaba da darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Alkur'ani mai girma, a jiya mun ƙarasa ƙarshen suratu Hudin alaihi salam, wato sura ta 11 daga cikin Alkur'ani kenan. Yau za mu shiga sura ta 12 daga cikin Alkur'ani, ita ce suratu Yusufa alaihi salam. Suratu Yusuf alaihi salam, mun sani sura ce wacce ta tattaro labarin Annabi Yusuf alaihi salam da ‘yan uwansa, da kuma irin gwagwarmayar da Annabi Yusuf ya yi, da kuma yadda Allah ya riƙa tsara masa marahil na rayuwarsa, daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza, har ya kai inda yake so ya kai, har zuwa wafatinsa. A kisar Sayyidina Yusuf alaihi salam a cikin Alkur'ani wata kissa ce wacce take ta zo da wani salo daban, amma shi kansa wannan salon da ta zo da shi sai zama ijaz, irin wannan ijazi na Alkur'ani, wato gagara ta Alkur'ani. Gagara ta Alkur'ani to ta tabbata a zuwan kissan da Allah ya kawo ta suratu Yusuf. Domin idan mun lura za mu ga Allah ya kawo kissoshi na annabawa mabambanta a cikin gurare da yawa na Alkur'ani. Za ka ga mazmunin abin da kissa ta kunsa duka iri ɗaya ne, illa iyaka kawai sai ka ji bambanci na lafazi. Yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihri, yuridu an yukhrijakum min ardikum, a cire bi sihri din sai ce fa ma za ta amuru, qalu arjihi wa akahu, can ya ce wa arsil fil madaini hashirin, a wani waje ya ce wa wab'ath fil madaini hashirin, ya ce ya tuka bi kulli sahirin alim, a wani waje ya ce ya tuka bi kulli saharin alim. Aha, qala fir'aunu a amantum bihi qabla an azana lakum inna hadha la makrun makartumuhu fil Madinati litukhriju minha ahlaha fasawfa ta'lamun law qad anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin thumma la usalliban, saboda ya ce fir'aunu wannan akai, wannan kuma qala amantum lahu, shi kuma ba bihi ba, qabla an azana lakum, shi kuma sai aka ce wala usallibannakum ajma'in. Da ya ce fir'aunu sai ya ce a amantum bihi, sai ya ce thumma la usallibannakum. Da ya cire fir'aunu sai ya ce a amantum lahu, sai ya cire thumma sai ya ce wala usallibannakum. To wannan duk dai kaga duk maganar ɗaya ce, amma nan wajen ijazi ne, gagara da gwaninta ta mai magana, ya canza can, ya cire can, ya yi magana kuma ma'anar ta fita. Wata maganar ba tasa ba, in an yi haka sai an samu khalal a ciki, amma duk ita ce kissa ce. Saboda haka zai ƙara a can, ya rage a can, ya canza salo a nan, ya yi mubalaga a nan, ya tsaida ta a nan, amma kuma ma'anar tana nan bata canza ba. Kissoshi da yawa an maimaito, ai kaga mun annabawan da muka yi maganganu a cikin su tun daga Nuhu har zuwa Hudu har zuwa Salihu har zuwa Ludu da shi Annabi Ibrahim din da Shu'aibu da Annabi Musa alaihi salam, duk kaga akwai bambance bambance a wajen lafuzza na kissar, amma kuma ai duk ma'anar kaga duk abin da ta kusa din duk dai iri ɗaya ne dai haka. Can wajen a gabatar da wata aya a nan, a yau baya da ita, can a canza mata salo, amma dai kissar ita ce kissar. Saboda haka an gugutsura su a gurare da yawa, amma suratu Yusuf sai Allah ya dunkule ta a waje ɗaya.
Ya yi ba da labarinta tsawon kamar izifi guda da wajen rabi da ma ayoyi. Haka aka haɗa ta a ciki. Saboda yanzu idan ka ɗauki tun daga farkon ta nan wajen, kaga qala qa'ilun nan ne nisif, amma kaga sai an dan taba wasu ayoyi sannan a zo qala qa'ilun din. To sannan a karasa shi, sannan a shiga wa ma'ubarin, ita kuma a tafi da ita, ita ma an ji rabbi kada ta yi, sai an shiga can ciki. Wasu ba suna cewa har zuwa laqad kana fi qasasihim, duk magana ne akan Yusuf. Saboda haka kaga akalla zaka samu izu guda da yan wasu ayoyi a sama haka, in ba su kai rabi ba dai, to amma dai za su dan turza. To waɗannan sai Allah ya haɗa su. Saboda haka sai ya ce to yanzu ina waɗanda suke so su yi mu'arada da Alƙur'ani, masu sabawa da Alƙur'ani wanda suke ganin za su iya yi, to ga surori mun gugutsura ayoyi da kissoshi a wasu gurare, in kun isa ku kwaikwayi irin wannan. Kuma yanzu gashi mun dunkule su a waje, in kun isa ku kwaikwayi dunkulalliyar a waje ɗaya. Ba iya da waccan din ba, wannan ma ba a iya ba, har yanzu ba wanda ya iya kwatantawa haka, wannan kuma ba wacce ya iya kwatantawa. To suratu Yusuf alaihi salam, wannan ita ce sura ta Yusuf alaihi salam, Makkiya ce a bisa ga riwayar Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, ya ce in banda ayoyi guda huɗu, ayoyi ukun farko sai kuma aya ta bakwai, su ne an haɗa su guda hudun nan su banda su. Yayin da wasu kuma wani kaulin kuma daga gare shi ne ya ce a dukkan ta makiya ne baki ɗayanta a haka, saboda lokacin dalilin saukarta Yahudawa sun taba zuwa sun tambayi manzon Allah, suka ce masa in har annabtarka gaskiya ce, duk da isnadin wannan kisoshin akwai maganganu da yawa wanda shi yasa ba cika ma kawo su a matsayin istishhad, ba cika yin istishhad da su ba. Idan ka cika kai annabi, ka ba mu labarin annabi ko ƴaƴan annabin da suka yi ƙaura, ko annabin da ya ƙaura daga yankin inda yake ya koma Misra, daga yankin Sham ya koma Misra, har kuma ya hayayyafa a can, zama ya kama shi a can, wani annabi ne? Ya ce to shikenan, ku bari zan ba ku labarin. Shine sai gashi an kawo ta complete kissar tasa, har ma aka ce kamar yadda ma ta zo a cikin Taura, kawai bambancin yare ne. Don haka wannan sura ta Yusuf alaihi salam, a wani kauli an ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar ruwa Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, yana cewa aka tambayi manzon Allah, aka ce mishi ka ba mu, kai mana zance al-hadith, malaka la tuhaddithuna. Sai Allah ya ce Allahu nazzala ahsana al-hadith kitaban mutashabihan mathani taqsha'iru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Alqur'ani kenan. Suka ce to ai mu kullun labari ake ba mu, ayi zancen nan, ayi zancen nan, ya kamata ka ba mu kissa da hikayoyi mana. Nan kuma Allah ya ce to nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran. To wannan ita ce kisan suratu Yusuf, ko kuma an ce ita ce ahsanul Qasas, mafi kyawun kissa, mafi kyanta, saboda ta taro abubuwa da yawa. Ta taro annabta, ta taro nagarta, ta taro sarauta, ta taro zaman aure, ta taro bauta, ta taro ‘yanci, ta taro soyayya, ta taro yaudara, ta taro mafarki, ta taro fasarar mafarkin, ta taro ƙwarewar aiki, ta taro jajircewa, ta taro hasada, ta taro ƙiyayya, ta taro gaba, ta taro ƙarya, ta taro gaskiya, ta taro tsananin shauƙi ga mai shauƙi, da kuma ta taro haɗuwa a waje ɗaya, ta taro rabuwa a waje ɗaya, ta taro buƙatuwa, ta taro abubuwa da yawa. Suratu Yusuf duk a cikinta a kunshe, duk in muna tafiya za mu yi ta cin karo da su haka. Duk Allah Ubangiji haka ya haɗa su, ya dunkule su a waje ɗaya, kuma duk ya faɗa. In kana bi za ka kai hatta kissar mutane a ciki, wanda yadda suke da gwagwarmaya da waye da abubuwan da ake, duk Allah Ubangiji sai da ya kawo shi. Shi yasa sai aka ce mata ahsanul Qasas. Ko an ce wannan ahsanul Qasas ɗin nan duka ana nufin Alqur'ani ne. Nanu naqussu alayka ahsanal Qasas ba ana nufin ita kadai suratu Yusuf ba ne kawai, a duk kissoshin da Allah ya bayar a Alqur'ani to.
Su ne mafi inganci, mafi kyau daga kissar da za a ruwaito, in dai akan wannan labarin ne da Alkur'ani ya bayar. Misali, da ya kawo labarin Nuhu, to ita ce mafi kyan kissa. Da ya kawo ta Hudu, ita ce mafi kyan kissa. To yanzu da ya kawo ta Yusuf, ita ma ita ce mafi kyan kissa. To haka aka ce. To Allah Ubangiji ya gaya mana wannan sura kamar yadda aka yi magana a kai. A ayarta ta fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Ra, tilka ayatul kitabil mubin. Wannan aya a suratu Yusuf, kamar yadda muka sani, makiya ce, tana da aya 111. Ta bayanta tana da aya 121, ita tana da aya 111, da ita da Al'anbiya su haka suke, su kuma 111. To shine waɗannan aya ce ta 111, duk da wani ruwaya ana cewa 112. In an ce 112 ne, ta yi munasaba da kirgenta a cikin Alkur'ani, ita ce sura ta 12. In an ce da 11 ne, ta yi munasaba da inni ra'aitu ahada ashara kaukaba, su ma da tauraro 11. To tana da aya 111, haka dai mu muke wannan akai a tsangayance. A kuma makiya ce kamar yadda muka faɗa. Manzo Allah ya ba su wannan labarin haka. Akwai labarin da ake bayarwa na su Mu'adh bin Afra, da ce sun tafi shi da baffansa, sun tarar da manzon Allah a Makka, ya ba su labarin kissar suratu Yusuf baki ɗayanta complete tun ana Makka. So kaga kenan makiya ce bisa dai ga mafi ingancin zance. Wasu sun ce an saukar da ita ne a tsakanin hijira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tsakanin Makka da Madina, ya bar Makka bai isa Madina ba, Allah ya saukar masa da wannan aya sura ta suratu Yusuf, amma ta zo complete a haɗe. Amma bisa ga wacce riwaya da muka yi ta su Mu'adh bin Afra, ya nuna cewa sun zo an gaya musu sura tun manzon Allah yana Makka. Haka waccan kissar da aka bayar a baya ta sun turo su Yahudawa, sun turo wakilin su, akwai wani Bustana al-Yahudi au Bustan al-Yahudi sunansa kenan, ba Yahudan, ya zo da manzon Allah, ya yi wa manzon Allah tambaya akan wannan kissar, ko manzon Allah ya bashi labari. A jimilce kissar suratu Yusuf ko suratu Yusuf, ana cewa ma akwai riwayan da ake dida akwai rauni a isnadin, cewa ba taɓa karanta ta ba a lokacin da ake cikin bakin ciki face sai Allah ya yaye wa mutum wannan bakin ciki. Har ma akwai riwayan da ake yi daga Ibn Abbas yana cewa ku koyawa waɗanda aka kama a cikin ku karatun suratu Yusuf, saboda ba taɓa karanta ta a waje ba sai Allah ya yaye bakin ciki idan mutum ya shiga cikin wannan abu. To, suratu Yusuf alaihi salam yana daga cikin annabawa kuma mursali. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wane ne alkarim ko waye babba, ya ce alkarim shine Yusuf, domin Yusuf nabiyullahi ne, Ibnu nabiyullahi, Ibnu nabiyullahi, Ibnu khalilillahi Ibrahim. Yusuf annabi ne, babansa Yakubu annabi ne, baban Yakubu shi ma annabi ne Ishaq, sannan kuma baban Ishaq shi kuma Khalilullahi ne, ko cikin annabawan ma shine Annabi Ibrahim alayhi salam. Akwai wani kauli kuma an ce ya ce Yusuf shine Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Yusuf alayhi salam. To Allah ya fara wannan kissa tasa da dai wannan al-huruful muqatta'a, alif da lam da ra, wanda kullum ina gaya mana mafi ingancin magana, mafi ingancin fasara a cikin fasarar alif lam ra da ire-irensu, su alif lam mim, su hamim, duk mun tattauna su a surar da ta wuce a baya, bayan ta ma kuma waccan da ta wuce a baya, duk muna tare da waɗannan alif lam ra, alif lam ra. Mun yi Yunus, mun yi Hud, yanzu ga muna Yusuf. To in mun je kuma akwai Ra'adi a gaban mu, ita kuma ta ce alif lam mim ra. In mun tsallaka akwai Ibrahim a gaban mu, za ta ce alif lam ra. In mun tsallaka akwai Hijri a gaban mu, za ta ce alif lam ra. To duk waɗannan haka suke. Waɗannan surorin da waɗannan guraren ire-iren su, dukkanin su Allah ne kadai ya san me yake nufi da abin da ya faɗa. Saboda haka shi ne kadai ya san me yake nufi da wannan. Wasu malamai sun kawo maganganu da yawa ishari akan cewa alif din farawa da sunan Allah nuni akan farkon sunan Allah Allahu, ko duk wani suna na Allah wanda ya fara da alif, kaga akwai su ahadu ko da sauransu. To sai kuma lamun din, duk wani sunan Allah da ya fara da lamun kamar su latifu. Sai kuma ra din, duk wani sunan Allah da ya fara da ra'un kamar su Rahmanu, su Rahimu, su Ra'ufu.
Wannan duk dai dabaru ne, amma dai Allah shi ya san abin da yake nufi da kansa, abin da yake nufi haka. Yayin da wasu malamai suka ce a kawo wannan abun ijazi ne na Alkur'ani, domin wato duk sauran maganganun sun san su. Misali yanzu an ce alif lam ra, kaga tilka sun san ma'anan tilka, ayatu sun san ma'anan ayatu, almubin sun san ma'anan almubin, amma shi alif lam ra din san me ake nufi ba. To wai dan su dawo su ga ga wani abu an faɗa da yaren Larabci kuma ba su sanya za su fasara shi mai ake nufi ba. Kuma shi ne yana daga cikin ijazi na Alkur'ani wanda ire-iren su ne duk yanda za ka yi sai ka je an gaya maka yanda za ka faɗa. In ba haka ba, baka isa ka yi shi da kwakwalwarka da tunaninka ba in ba ka taɓa ji ba. Dan idan za ka karanta, idan mutum mai hikima ne da ƙoƙari ya zo ya ga wannan an rubuta alif lam ra, to iyakacin abin da zai iya faɗa ya ce a la ra, ko to ba haka ake faɗa ba, wai guggutsura su ake, sunayen baƙaƙen ake faɗa a nan. Sai ka ce wai alif ka faɗi sunansa, lam shi ma ka faɗi sunansa, ra sauran kuma ba za ka ce shi kuma an haɗe shi. To kaji wani malamin tsanga ya ce wannan nuni ne na cewa fa duk in dai zaka karanta Alkurani sai ka fara da gwagwagu, in baka san waɗannan huruf din ba, baka san su ba, to kuma ba za ka iya yin sa ba. Haka yake. Alif lam ra ko wasali babu nan. Ayatu ayoyi ne na alkitabi, littafi almubin mabayyani. Wani littafi ne? Alqur'ani. Shine Allah ya gaya mana cewa ya ƙara gaya mana labarin Alqur'ani din yadda yake, sai ce me? Inna mu ne anzalnahu muka saukar da shi Alqur'ani din, Qur'anan a haɗe yanda yake, dan Alqur'an ana cewa al-majmu' abin da aka harhada, ko kuma Qur'anan abun karantawa, arabiyyan balarabe, larabci yake yi. Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatu a'jamiyyun wa arabi qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Saboda haka nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Haka yake. Saboda haka Allah subhanahu wataala kuma cewa yake walaqad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar lisanul ladhi yulhiduna ilayhi ajami wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Saboda haka Alqur'ani shine balarabi wanda ya zo da yaren Larabci. Aka ce yayin da Allah zai yi magana akan Yusuf, Yusuf shi ke da ahsanun nasab, sai ya sa wa kissarsa suna ahsanul Qasas, kuma sai ya faɗe ta da ahsanul lughat, Larabci ke. Saboda haka kuma aka saukar da Alkur'ani, aka saukar da ita, ko ka ce a cikin Alkur'anin nan aka saukar da shi a wanda yake mafifici a cikin al'ummai da halitta baki ɗaya. Aka saukar masa mafificin littafi, wanda ya saukar da littafin ya zama ya ɗan aiken jakadan ya zama shine mafifici a cikin mala'iku. Aka saukar da wannan Alkur'anin a cikin garin da yake shine mafifici a cikin garuruwa, Makka kenan. Aka saukar masa, aka kuma saukar da littafin da ya fi girma a cikin littattafai, shine Alkur'ani. Kuma aka saukar da shi a cikin wata mafi alfarma a cikin watanni, shine Ramadan. Duk waɗannan an harhaɗa ne, sannan a cikinsa kuma aka ce ga wata kissa mai suna Ahsanul Qasas, saboda za a bayar da labarin ahsanun nasab Sayyidina Yusuf alaihi salam. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce to mun saukar maka da wannan littafi, wannan Qur'ani ne abun karantawa ko abun tattarawa a waje ɗaya, arabiyyan balarabe, la'allakum taqilun, saboda ko ku kun sake kun hankalta, ku yi hankali ku gane cewa Allah wanda ya saukar da wannan littafin babu yanda za a yi a ce abun ba gaskiya ba ne, ko yanda wannan siyakin na wannan sura ta zo babu yanda za a yi a ce mutum ne ya kirkire shi daga wajen kansa. Na'am. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. نحن يتي مو إن جاء الله mu ne na ƙussu alaika muke baka labarin ahsanal Qasas, mafi kyawun kissoshi, Bima auhayna ilaika, wannan ma din an ce masdariya ce, wato kenan za a ce bi wahyina, a ta zo ne da ma'anar masdari ake kawa wata bi wahyina ilaika hadha alquran, saboda wahayin da muka yi maka wannan alqur'ani shine a ciki muka baka labarin ahsan Qasas. Wa in kunta, ko da kuwa ka kasance, ko ka ce in din mukhaffafa ce daga faqiliya, sai a ce wa innahu, yanda sha'anin yake, ka kasance kafin haka, kunta min qablihi, ka kasance kafin haka, laminal ghafilin, kana daga cikin waɗanda ba su san labarin wannan kissar ba, sai da muka ma wahayi muka gaya maka ita. Laminal ghafilina ɗin nan mun san ma'anar ghafilina, mun san waye, amma ita kalma ta irin wannan abun, idan Allah yana magana da annabawansa irin yaren da yake yi daban, kai kuma in ka zo fasara dole ka nemi wani yaren da a cikinsa akwai ladabi idan za a yi magana. In ya ce wa annabi laminal zalimina ko laminal jahilina ko laminal gafilina, to kai a wajenka in ka faɗi wannan maganar kayi rashin ladabi. Haka ake yi. Duk da haka mun san ma'anan gafala, amma laminal ghafilina da Allah ya ce a nan wajen yana magana da annabi Muhammadu ne. Saboda haka ƙaryar farar hula ya ce ya zai fasara wannan abin da direct translation, sai dai ka ce laminal ghafilina, kana daga cikin waɗanda da ba su san labarin wannan kissar ba, sai da yanzu muka ma wahayi alkur'ani sai ka santa. Saboda haka yanzu kalmar sai ta canza daga inda take, yanzu kuma ka zama cikin laminal alimina, ka santa tun da mun gaya maka ita. Haka ake yi wa wannan haka. Da haka wannan kissar da za mu shiga tana da ibra da abubuwa da yawa. A karanta mana ayar gaba mu gani don mu shiga kissar. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. إذ قال يوسف لأبيه, lokacin da Annabi Yusuf ya faɗa ga babansa Yaqub ya ce ya abati, ya kai babana, inni ra'aitu 11 kawkaban, ni na ga a tauraro guda 11, washamsa, na ga rana, wal qamara, na ga wata, ra'aituhum li sajidin, na gansu dukkaninsu sun yi min sujada. Haka ya gani, amma ru'ya ɗin nan ra'aitu da ya ce ru'ya manamiyya ce, ru'ya ce ta bacci. Sai dai ru'yal anbiya'i wahyun, haka manzo Allah ke faɗa. A wato ita ru'ya ta annabawa wahayi ce. Shine inda al-Busiri yake cewa la tunkirul wahya min ru'yahu inna lahu qalban idha namatil aynani lam yanami. Karka ce zaka inkarin wahayi daga ru'yarsa, domin haka kuma ru'ya wani juz'i ne daga juz'i wajen 70 da wani abu, ko wasu juz'i na yanayin yadda aka lissafa na daga annabta. Kuma an faɗi farkon abin da wahayi yake fara zuwa ar-ru'ya as-sadiqa, kamar yadda bad'ul wahyi hadithin nan na sai da Aisha yake magana. Farkon abin da yake fara gani ar-ru'ya as-sadiqa. Saboda haka sayyidina Yusuf yayi ru'ya a nan. Li abi ya faɗa wa babansa ya ce ya abati, haka mafi yawan qurra'u suka faɗa. Amma Ibnu Amir shi kadai ya abata yake cewa, shine inda Shatibi yake cewa wa ya abatiftah haythu ja libni Amir. Wa ya abatiftah haythu ja, duk inda ya zo alqur'ani libni Amir, in kana karatu da Ibnu Amir to shi a kira'ansa to yana cewa ya abata, saboda ya ce asalinsa ya abata ne. Saboda haka sai aka ɗauko wannan fataha din aka maido ta ƙasa, sai aka cire alif din sai kuma ya abati. Saboda ya sauran sai ya zama haka, saboda haka ya abata ake cewa. Su kuma waɗanda suka ce ya abi ne, daga baya aka maida shi ya abati. To alayyi halin dai wannan haka ake magana a kansa, shi ya abata haka yake haisu ja duk inda ya zo libni Amir. Sannan sai kara ya ce wa wahida lil makki ayatu lil wila, wajen ayatul lisailin, shi kuma al-Makki Ibn Kasir sai ke ayatul lisailin, shine ya ce wa wahida lil makki ayatu lil wila, sai a ce mishi ayatul lisailin. To ba mu zo da wajen ba, amma dai yanzu ya abati haka muke magana. Yace wa ya babana, ni na ga tauraro guda 11, na ga rana, na ga wata sun yi min sujada. To daga nan kissar ta fara. Annabi Yaqub alaihi salam, a bari mu duba lokacin mu gani mu dan yi maganar kissar Yusuf. Annabi Yaqub alaihi salam, Allah Ubangiji ya bashi ‘ya'ya maza banda mata.
Yana da ‘ya'ya maza su kai su 12. Har ma wasu malamai suna haɗa suna cewa akwai Rubin, akwai Shamun, akwai Lawi, akwai Yahuda, sai akwai Zayyalun ko Rayyalun da an faɗa shaka, wanda su a Taura ana ce mishi Zabulun. To sai shi, sai Yashjur, waɗannan ‘ya'yan mace ɗaya ne mai suna Liya ko Layya, su ne ta haife su waɗannan akai. Sannan yana da kuma a wannan sadaku guda biyu waɗanda duk sun haifa masa ‘ya'ya biyu, akwai Dan, akwai Naftal na ɗayar, sai kuma akwai Jad, akwai Ashir bilhamza, ba Ashir na 10 ba, kaga mun samu 10 a nan. To sai kuma Rahil, ita kuma bayan kanwar Liya din ce, bayan da ta rasu sai aka haifi, aka auri ‘yar uwarta, ita ce Rahil, ita ta haifi Yusuf da Binyamin, kaga 12 kenan ko? To amma su a ruwayar da Yahudu suke yi a Taura suna cewa wai ita kanwar da yayar duk lokaci da ya haɗa su gida ɗaya, wai a da su a shari'an su ba a haɗa su a wannan, har ma suka ce wai ma'anar haka ko Alkur'ani ma ai da ya lissafa waɗanda ya haɗa yayi wannan akai sai ce wa an tajma'u bainal ukhtayn, sai ce illa ma qad salafa, ai kaga kenan an taɓa yi kenan a baya, sai abin da ya riga ya gabata. To amma dai a riwayar musulunci abin da ake nunawa bayan yayar ta rasu sai aka kawo kanwar, ita ta haifi Yusuf da Bunyamin. An yi ikhtilafi akan Bunyamin ne babba ko Yusuf ne babba. Wasu ce Yusuf ne babba sai kaninsa Bunyamin, wasu ce a'a Bunyamin ne babba, Yusuf shine dan kankani duka baki ɗaya a cikin su. To duka dai waɗannan mutane guda 12 a kissar su ita ce za a shiga yanzu. Amma an yi ikhtilafi akan cewa annabawa ne ko ba annabawa ba. Wasu malamai sun ce annabawa ne, saboda Allah da ya ce wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat. Ba ce wannan asbat din jikoki su ne ƴaƴan Yaqub, yayin da waɗansu kuma suka ce a'a, wannan asbatan din abin da ake nufi da su ba waɗannan ƴaƴan ba, ƙabilar Yaqub. Saboda haka banu Isra'ila din su ne ake magana, Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati, da kuma kabilun da suka fito daga cikin zuriyar Yaqub. Saboda ma ai suka ce dalili Allah ya ce wa qatta'nahu musnatai ashrata asbadan, sai ce me umama. To kaga ba wai ana nufin waɗannan ba ne, saboda haka suka ce ba annabawa ba ne, amma dai salihai ne a cikin bayin Allah dan ƴaƴan annabi. Yayin da waɗansu suka ce a'a, a lokacin da suka yi aika aikar su ba annabawa ba ne, amma daga baya an annabtar da su. Yayin da wasu suka ce a'a, wannan abin da suka yi din bai cancanci a ce annabawa ne suka yi ba, domin na farko akwai rashin faɗar gaskiya, na biyu akwai taurin kai ga magabata, saboda ai ga yadda suka yi da babansu, na uku akwai mugunta, na huɗu akwai kwafe da hasada wanda ta bayyana a nan wajen, sannan na biyar a sun ƙi yadda da kaddara, saboda kaddara ce Allah Ubangiji da ya halicci Annabi Yusuf dama ya ce zai zama wani abu gagarumin mutum wanda ba za a iya tafiyar da mulki a mamlaka ko masarauta mai girma kamar ta Misra ba sai da shi a ciki. Amma marhalar farko ta zuwa a je a yi wannan aikin shine a jefa shi a rijiya. Ina ruwan Allah? Rijiya nan ne marhala ta farko. Daga rijiya matsayin da Yusuf ya riƙa fitowa duk inda ya baro sai ya gwammace da ma an bashi a wajen. Yana tare da babansa aka jefa shi a rijiya, da aka fito da shi daga rijiyar yana ganin kamar ya samu hurriya, sai wanda ya ɗauko shi ya ce wannan yaro na ne dama ya bata, yanzu gashi nan na samu, shikenan sai ya je ya sayar da shi a matsayin bawa, sai ce na samu bawa. To bawa a waje, ɗan da yake cikin rijiya ya fi shi yanci, saboda da ya fito yana nan da yancinsa, shi ko aika shi a waje. To sai kuma aka kama yawo da shi kasuwa. Bawa da yake waje ɗaya baya cikin wahala kamar bawan da ake yawo da shi. Aka kama yawo da shi. Daga baya Azizu Misr ya saye shi. Kaga kamar hutu ne, an daina yawo da shi kasuwanni yanzu, aka ajiye shi a gida. Amma me zai biyo baya? Sai matar gidan ta neme shi da fasikanci, sai ya gwammace Ina ma ya ci gaba da yawon bautarsa. To amma duk wai za a je ne can baya, can gaba akwai abin da zai yi. Sannan bayan nan sai ya zo kuma aka riƙa nuna shi yadda ka san ana yin nuni na irin fashion design ɗin nan. Za a zo a zauna a samu wani tela ya kirkiri basirarsa, sai a zauna haka a yi wani kadarko ko wani saman wani gilas, a zazzauna mata na sa kayan suna wucewa, ana yi ana tafi. Haka fa aka yi wa Annabi Yusuf alaihi salam. Annabi dan annabi, jikan annabi, kakan kakansa ma annabi, baban kakansa ma annabi, amma aka yi masa haka. Sannan aka mar gadara, aka ce in bai biyan da ake so ba to sai an sa shi a kurkuku. A nan ya ce kai Allah gwara kurkuku. Daga nan ya je kurkuku. A kurkukun nan ma aka yi ta zaman da za a yi, yayi da'awa, yayi waye da sauransu. A ƙarshe dai appointment din nasa ya fito ne a lokacin yana gidan kurkuku. Sannan yayi wanka, ya sa kaya, ya fesa turare, ya zo kuma ya faɗa ya ce ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim. To wannan shine CV ɗinsa kenan, kwarewa ta Annabi Yusuf kenan, ga abin da na iya a ciki. To wannan duk abin sai da aka bi ta wannan marhalolin. To Allah Ubangiji da ya tashi ba mu labarin kissa yake cewa idh qala Yusuf li abihi, lokacin da Annabi Yusuf ya faɗa ga babansa sanda abin ya fara, ya ce baba ni na yi mafarki. Annabi Yusuf ya mafarkin ya ga tauraro 11, ya ga rana, ya ga wata, amma sai ya gansu sun faɗi sun masa sujada. Da ya zo sai ke ba da labarin ga babansa, ya ce ka ji abin da na gani baba. Annabi Yaqub alaihi salam ya san fasarar mafarki. Ya ce mashi to ɗana, wannan mafarkin naka kar ka ba da labarin sa ga ‘yan uwanka. Idan ka ba da labarin za su yi maka kaidi, dan za su gane abin da mafarkin yake nufi. Kai yanzu baka san me yake nufi ba. To ya ce ya kar ka ba su labari, za su maka kaidi. Ya ce kuma kamar ya ce to me zai sa su mun kaidi, ina ce ‘yan uwana ne. Ya ce a'a, shaidan ne zai sa su. Inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Allah ya gaya masa zai bashi zabi, zai zaɓe shi a cikin al'ummai, zai bashi annabta, zai koya masa fasarar mafarki, wa yu'allimuka min tawil ahadith, zai cika ni'imar sa a gare ka kamar yadda ya cika ta a bisa ga mahaifanka Ibrahim da Yaqub tun yanzu, Ibrahim da Isaka kafin haka. To waɗannan shine annabta da Allah zai bashi. To Allah ya gaya mana cewa waɗannan ƴaƴan Annabi Yaqub, waɗannan ƴan uwa na Annabi Yusuf, kamar alama tana nuna sun gano cewa wannan mafarki da Annabi Yusuf yayi ga irin kalarsa. Sannan magana ta biyu, cikin maganar da Alkur'ani ya faɗa sun ce, yu iz qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna. Da Yusuf da ɗan uwansa Binyamin su ne suka fi soyuwa wajen mahaifinmu fiye da mu. Mu kuma ga mu jama'a da yawa. Lalle inna abana, shi wannan baban namu, lafi dalalin mubin, yana daga cikin kiɗimewa ta tsufa wanda ya sa yake son yara ga manya kuwa. Annabi Yaqub ne ya saka ce masa lafi dalalin mubin. Ka bari dai ubangijinsa da ya aiko shi annabta shi ya gaya mar haka. Amma yana cikin shauki, saboda innaka lafi dalalikal qadim ma in ka je can gaba to kana cikin daɗaɗɗen shauƙinka, haka ake cewa. Kana cikin wannan shauƙin naka da kake na Yusufu da ɗaɗɗan nan dai tun yana yaro, ashe har yanzu kana ciki. Haka ake ce masa. Saboda haka yanzu abin da za a yi, ku kashe Yusuf. ‘Yan uwan nan suka haɗu suka ce yanzu a kashe Yusuf, ko a jefa shi wani gari can nesa inda baban zai daina ganin shi, dan ya zama yanzu baya ganin sa, fuskar babanku ku kadai take gani, yakhlu lakum wajhu abikum. Ku kuma daga nan sai ku zama kuma mutane managarta bayan haka, duk abin da uban yake so ku masa. Saboda haka ƴan uwan Annabi Yusuf suka haɗu suka ce ai bari su yi mitin, wace hanya za a bi a karɓi Annabi Yusuf a fita da shi don a aiwatar da wannan mitin din. An yi wannan mitin na farko ga yanda za a yi da shi, amma yanzu mitin na biyu ya za a yi a karɓe shi daga wajen baban, yanda baban yake son sa kullum yana tare da shi. Shi kuma Annabi Yusuf, saboda uban ya ga cikin ƴaƴan shi ne kadai ya ɗauko gadon gida. Yaqubu, Ishaku yana da wani ɗan, amma Yaqub shi ya karɓi gadon gida. Ko Annabi Ibrahim yana da wasu ‘ya'yan, amma Ishaqu da Ismail sun karɓi gadon gida annabta. A cikin ‘ya'yan Yaqub, a cikin ‘ya'yan Ishaq, Yaqub ne ya samu wannan gadon gida din. To yanzu kuma a cikin ‘ya'yan Yaqub, Yusuf ne ya samu wannan. To saboda haka shi yasa sai yake jan sa a jiki, saboda wannan abin da yake gani a kai, ga kuma wannan fasarar mafarkin wanda shi ya san da ita. Tunda an ce waɗannan tauraro 11 ɗin ‘yan uwansa ne, rana da wata kuma baban da mamar ne. To shine sai ga sun zo sun masa sujada. Shine a can ƙarshen kisar ya ce wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. Shine inda yake cewa wa rafa'a abawaihi 'ala al-arshi wa kharru lahu sujada, suka faɗi suka mar sujada. Wa qala ya abati, ya ce to wannan ne fa hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. Yanzu gashi ya bayyana ya zama gaskiya. Daga lokacin da aka jefa shi rijiya zuwa tabbatuwar abun, an ce shekarun sun kai 40. Saboda yana da shekara, a wani kauli an ce shekararsa kaɗan, shekaru kamar 10 ne. Wani kauli an ce a'a, shekararsa ta kai 18 lokacin da aka jefa shi a wannan rijiyar. To alayya da suka karɓe shi, sun zo sun gaya wa Sayyidina Yaqub, suka ce masa to da Allah ka ba mu wannan dan naka mu karɓa, je shi ma ya je ya dan riƙa ya dan wasa kafa, je mu dan riƙa yin wasa, shi ma ya kiwo, ya iya yanda yake yi don ya zama mutum, kaga ya fara girma. Yace to ni ina jin tsoron ku tafi da shi, idan kun tafi da shi ina jin tsoron kada kura ta cinye shi, saboda yankin nasu akwai kuraye da yawa, kuma kurar za ta zo ta cinye shi ne, alhalin ku kuma kuna can kuna wasu hidimomin, kun rafkana daga barin sa, ba ku san ya yake ba. Suka ce yo idan ko kura ta zo ta cinye shi a gaban mu, mu kuwa ga mu muna cikin wannan yanayin, aiko lalle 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 akwai abu da ke faruwa kenan, aiko mun yi asara a ce kura ta zo ta cinye ganin mu. Haba haba baba, ka daina wannan magana. Da aka tafi, ashe ya ba su a satar amsa yanda za su yi masa. Suka ce aiko baba, da muka je muna tsere, muna guje-guje, muna ta wasa, ai kuwa wannan kurar da kake jin tsoro sai ta zo ta cinye shi. Inna zahabna Yusuf, in qalu ya abana inna zahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata'ina fa akalahu dhib, sai ko ta cinye shi. Kurar ta cinye mun da eh, ai mun san dai wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqina, duk da dai koda gaskiya muka yi ma, ai ba yadda za ka yi da abin da muka faɗa ba, amma dai kurar ta cinye shi. Aka ce Yakubu ya ce kai, amma dai wannan kura da hikima take, wato sai ta zara rigarsa ta cinye shi shi kadai, ta bar rigar. Rigar ga ta nan salin alin lafiya lau da rigar ba ta yi komai ba. Wasu suka ce a kai ba fa kura ba fa, yan fashi ne suka kama mu suka kashe shi. Sai kuma da za su kashe shi sai suka cire masa riga, ko ba sa son rigarsa. Ya ce to bal sawwalan lakum anfusukum amra fa sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Suka je da suka jefa shi cikin rijiya, bayan maganganun da suke faruwa wanda Alkur'ani zai ba mu labari, da aka je aka jefa shi a rijiyar, da za su tafi sai suka jiyo suka ce Yusuf, sai na'am, yana tunanin ko za su taimaka masa, sai aka riƙa ɗaukar dutse ana jifansa, ana jifansa. Yusuf da ya amsa sai a bi daidai wajen saitin inda muryar ta fito sai a jefa shi kuma nan wajen, ashe yana isa kafin ya isa ruwa. Sai Allah Ubangiji ya sa aka tanadar masa wata kujera sai ya zauna. Yana cewa to ni da kun bani rigar ma saboda sanyi kar ya dame ni. Aka ce aka kawo wata riga aka sa masa. Wani kauli an ce a kujera aka sa mar, wani kauli an ce a'a, a wannan aka sa masa a saman wani dutse, ya zo ya tarar kawai sai ya hau ya tsaya. Haka Allah Ubangiji ya masa. Kakansa na farko Annabi Ibrahim a cikin wuta aka yi masa da baibayi, aka ɗaure shi, aka saka shi a ciki, ana wurga shi, shi ma Allah ya kai mar abun zama a wajen. Wutar bata ci komai ba sai igiyar da aka ɗaure shi da shi, amma hatta rigarsa bata ƙone ba. Wani kauli an ce wannan rigar ita ta gaje, ita ce ta zo wajen Ishaq, ta zo wajen Yaqub, amma ta fara tsufa a wannan lokacin, sai ya ɗauke ta ya naɗiɗiye ta, sai ya yi masa kamar laya da ita a wuyansa. To ita wannan rigar ita ce take zama masa kamar wata kariya saboda albarkar Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan kissan ma Al-Qurtubi ya kawo ta. To bayan an yi wannan, yana zaune a nan cikin rijiya, Sai waɗansu fatake suka zo, sai suka turo wanda zai ɗebo musu ruwa. Yana zuwa sai Yusuf yana ciki, sai ya ga an zura guga. Kawai sai ya ga igiya, sai ya kama igiyar. Mutumin ya ja, ya ja, ya ja, ya ji wanda kai ya ƙara da ƙarfi ya jawo, sai ya ga yaro ce, a ai ko ga yaro na ma na samu. A ƙarshe da ya tafi wajen sai ce, ai bawana ne da ya gudu, shine yanzu na kama. Ya ɓoye wannan ɗan, wannan Yusuf ɗin aka ɓoye shi a matsayin kamar kadara. To ya kama tafiya, aka kama yawo da shi za a sayar, har gari yawo ya kai su tun daga nan yankin Sham har aka kai su har Masar. Ana yawo da shi wajen talle, za a sayar da Annabi Yusuf alaihi salam. Da aka shiga Misra, Aziz Misra ana cewa kamar shine matsayin sarkin bai, haka suke cewa. Ya zo ya karɓe shi, ya saye shi, ya kawo gida. An kawo shi a gida, matar gidan ana ce mata Zulaikha ko Zalikha, tana zaune a gidansa, yana zaune a gabanta, yaro ƙarami. Me zai faru? Ai wannan mata sai ta nuna kuma sansa take yi da sha'awa. Shi kuma ya ce a'a, ba zai yiwu ba. Shedan ya yi ta kaiwa da kawowa, amma da yake wannan kayan Allah ne, har magana da aka ce wala kad hammad bi wa hamma biha, akwai maganganu da yawa waɗanda malamai suka faɗa aka suka ce laula an ra'a burhana rabbihi ɗin nan shi ne ya hana ya himmatu da ita. To an yi wannan maganar, a ƙarshe akwai inda har ta biyo shi da gudu, ya tafi yana tsere, yana gudu, yana gudu, har ta kama rigarsa ta baya ta yaga, bai tsaya ba, rigar ta yage. Da ta ga an za a gane ta, sai ta ce wa mijinta, me sakamakon wanda yake neman iyalinka da mummunan abu in ba a sa shi a kurkuku ba ko a bar azaba mai tsanani? Sai ce a'a mai gida, hiya rawadatni an nafsi, ita ce ta neme ni fa, ba ni na neme ta ba. To an ce akwai wani yaro, shine wa shahida shahidun min ahli hadin nan, an ce yaro ne yana tsumman jego, ana kawo shi a wajen. Sai ya ce to yanzu ga labarin yadda yake, in kana qamisuhu qudda min qubulin fa sadaqat wa huwa min al-kadhibin, wa in kana qamisuhu qudda min duburin fa sadaqat wa huwa min al-kadhibin. Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin, in kana qamisuhu qudda min qubulin fa sadaqat wa huwa min al-kadhibin, wa in kana qamisuhu qudda min duburin fa kadhabat wa huwa min as-sadiqin. Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaydikun inna kaydakunna azim. To a nan wajen sai ya ce ga misali, idan an ga rigarsa ta yage ta gaba, ita ke da gaskiya, shine bashi da gaskiya. In an ga rigarsa ta yage ta baya, to shine da gaskiya, ita bata da gaskiya, ya juya ya gudu ne ta kamo shi. Da aka duba sai aka ga ta yage ta baya. Sai mai gidan ya ce to kuma wannan kaidin ku ne ai, inna kaida kunna azim. Yusuf a arikana zaka kauda kai ba komai, ke kuma ki nemi gafara, bai kamata ba gare ki, babba da ke. Matan gari sai suka riƙa, sai labari ya fita, wai ku ji dan Allah, yanzu mace kamar wanci wai ta nemi yaron da yake gidanta, wannan wani irin kaskanci ne, wannan abun kunya yayi yawa. Kai, ai wannan ma kam a ƙarshe gafahu ba so ya rufe mata zuciya. Ai lalle muna ga inna la naraha fi dalalin mubin. Falamma sami'at bi makrihinna, da ta ji labarin wannan makircin nasu, sai ta aika musu, sai tana gayyatar su za a zo gidanta kamar wani za a ɗan yi wata liyafa ta cin abinci. Ya ta kawo su, ta kawo masu abubuwa irin tintun ɗin nan na kishin gidawa, saboda manyan mata ne na gari. Kuma ta kawo wa kowace wuka, ta ba su wani abun yankawa. Wasu sun ce kubewa, wasu sun ce mene lawashi, wasu sun ce alayyahu. Shi dai Alkur'ani cewa yi wa atat kulla wahidatin minhunna sikina, ta ba su dai ita wannan abun mai wuka. Sannan aka ce wa Yusuf wa qala tukhruj alaina, fito gare su. Shine nake gaya maka irin wannan zaman da ake yi na ana nuna show ɗin nan na fashion design, haka aka yi wa Annabi Yusuf. Annabin Allah ya wuce gaban mata, yana wucewa sun bi shi da kallo suna yayyankewa. Har ma in an tashi tatsuniya wai sai a ce wai shine wai da aka yayyanke waɗannan abubuwan aka ba su a ciki. Wai Sheikh Sa'idu yake cewa wai hatta Yusuf ma akwai wannan zanen a cikin hannunsa, shi kansa Yusuf yana da wannan zanen. Saboda haka wannan zane ne na yadda Allah Ubangiji ya yi shi. To suka yayyanke hannuwansu, su da suka gan shi kidimewa suka yi, har suka yayyanke hannuwansu, suka ce wannan ba mutum ba ne, wannan mala'ika ne, a mala'ikan ma babban mala'ika ne, ba ɗan kankani ba. Ina za illa malakun karim. Ta ce to wannan shine wanda kuke zargi na a kansa, kuma da na neme shi ga kaina ƙina yayi.
Ni da nake zaune tare da shi kenan a gida, amma ga shi ban yanke komai a jikina ba, ku yanzu nan ganin sa kai ga halin da kuke ciki akai, saboda Allah ya ba shi rabin kyau. Da Allah ya haɗa kyau baki ɗaya sai ya kasa shi biyu, rabin aka ba Yusuf, rabin aka raba wa al'umma. Duk wani wanda ka gani da kyau, to daga cikin wannan rabin aka ba shi. Shi ko sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sai aka ba shi u'tiyal husn kullu, duk aka ba shi, duka kyan aka ba shi, amma sai aka lulluɓe shi da haiba da kwarjini. Shi yasa sai ba a yayyanke hannaye ana ganin sa, ba yawu baya dalala. Saboda haka man ra'ahu badihatan habahu, wanda ya gan shi karab ɗaya sai ya ji tsoron sa ma yake yi. Wa man khalatahu ma'rifatan ahabbahu, wanda kuma yayi mukhalata da shi a soyayya, a mu'amala ta yau da kullun, sai ya ji ba wanda yake so sai shi. Suka ce wa Amr bin al-As, kai me yasa ba za ka sifanta mana manzo Allah ba, ka sifanta mana shi mana? Yace wallahi ba na iya kare masa kallo saboda kwarjini, da na zo zan hada ido da shi sai in ji ba zan iya ba. Shi yasa mai sifanta shi ya kasa faɗar yaya kyan yake. Sahabbansa ba su yi ittifaki akan kalar kyan ba. Wasu ya ce fi wajhihi tadwirun, wani ya ce wajhu daha mudawwarun, wani ya ce wajhuhu ka haddi saifi, wani ya ce ka falqil qamari, wani ya ce ka law ra'aitahu qulta ash-shamsu tali'a, wani ya ce ma ra'aitu qablahu wala ba'dahu mithlahu. Kaga fa ya ce kal mir'ati, wani ya ce kal qamari lailatul badri, wani ya ce kamar miro, wani ya ce kamar wata daren 14, wani ya ce kamar kallin takobi in an fitar da shi, ya ce kai ka anna shamsa tajri fi wajhihi, kamar rana na kwaranya a fuskarsa. Wani ya ce da za ka gan shi sai ka ce rana ta hudo. Ya ce kafin sa ban taɓa ganin wanda ya kai shi kyau ba, tun da na gan shi ban ƙara ganin wanda ya kai shi kyau ba, sallallahu alaihi wasallam. Amma sai aka lulluɓe shi da kwarjini, baka isa ka ce za ka kure mar kallo ba. Wane mace ta ce wai za ta baya kalle shi da abin ba maganar sha'awa har a yanke hannu? A ina, ya wuce haka. Wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Wanda ya fika kyan tsari manzo Allah, ni ido na ban taba gani ba. Wanda ya fika kyan halitta ko mata ba su haife shi ba, ba za kuma su haife shi ba. Kai ne aka haifa, aka halicce ka abun kubutarwa daga dukkan aibi. Kai ka ce an halicce ka ne kamar yadda kake so. Kai ka ce abun kaza kamar kaza, ai mun kaza, ya tsuna su kai kaza, haka ba dai. Azajju wa akna wajhu taha mudawwaru wa lihiyatuhu kaffan wa sadru muwassar wa mankibuhu azim bihi wa izamuhu dikhamun wa rabbul qaddi taha al-muraffa'u kaza adudun ablun wa ablun zira'uhu murahhabu la rahatin wa lanwaru talma'u wasailu atrafin وغير مشذب عظيم كراديس من الخلق أرفع وأشنب ثغر إن تبسم ينجلي كحب غمام أو لك البرق يلمأ وهامته عظمى لشعر ترجل وخافض طرف ساكت وهو يخشأ وأحزانه موصولة بتفكر وإن قال قال الفصل والحق يرجع وينظر لحظا وهو للأرض غالبا يسوق سحابا والملائك تتبع وجيد رسول الله يشبه دمية إذا فرق الأشعار يبدو ويلمأ وكاللؤلؤ المكنون والمسك عرقه فمثل رسول الله لم يحزن مجمع وأحلم خلق الله أعدل خلقه من الناس أسخى بل من الناس أشجع ويقدم للأهلين يخسف نعله ويقطع لحما وهو للثوب يرقأ أشد حياء وهو يأتي لمن دعا ويغضب للمولى إلى الحق يرجع ولم يتورع عن حلال ولو حلا ولم تلفه في غالب الوقت يشبع. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. Kamanninsa da halayensa da ka kwatanto su a zuciyarka za ka gane Allah ya cika halittarsa. Kad tamma suratuhu wa tamma ma'anahu. Surar ta cika, ma'anar ta cika, matsayin ya cika, halin ya cika, duk cikar babu nakasun da ya taba shigarta sannan aka samu cikar. Duk wata cika sai an yi nakasu, amma cikar manzon Allah nakasu bai taba shigarta ba, kuma ba zai shiga ta ba. Ƙaryar idan ka ya gano nakasu a jikin manzon Allah, ko a halinsa, ko a ɗabi'arsa, ko a mu'amalarsa, ko da ka ce baka neman taimakonsa.
Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Yusuf da aka shi aka yayyanke hannaye. Sai aka yayyanke hannaye. Sai to shine fa wanda kuke cewa din da na neme shi sai ya ki, ya ce amma fa idan fa bai yi abin da nake so ba sai an sa shi kurkuku kuma zai kaskanta ya bar ganin yana cikin daula. To da aka ce la yusjananna wa la yakuna min as-sagirin, za a sa shi a kurkuku zai zama cikin kaskantattu. Sai Annabi Yusuf ya ga a yo ai kurkukun nan yafi. Sai ya ce to ni ma na samu satar amsa. Qala rabbi sijnu ahabbu rabbi, sai ce as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Ai kurkukun yafi gare ni da ga abin da suke kira na zuwa gare shi. To amma da yake shi kayan Allah ne, dan gatan Allah ne Annabi Yusuf. Saboda haka sai abin da gata yake sawa ai sai ce kuma Allah wa illa tasrif anni kaidahunna. Kaga waɗannan matan idan baka kawar mun da kaidin su ba, asbu ilayhinna, to zan karkata zuwa gare su. Wa kun minal jahilina, kuma ni ma zan biye su a shiga jeji. Eh mana, eh zan biye su a shiga jeji kawai. Sai Allah, to da Allah ya ga haka ya ce eh to fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahum innahu huwa samiul alim thumma badalahu min ba'di ma ra'u al-ayati la yasununnahu hatta hin wa dakhala ma'ahu sijna. Sai aka sa shi a kurkuku. An sa shi a wasu yara guda biyu matasa su ma a cikin kurkuku. Ba za ka bari mu fita da kurkukun nan ba? Yara guda biyu su ma suka shiga ciki. An sa su a kurkuku. Ɗayansu a yadda malamai suka ce, malaman kissa suka ce, ɗaya mai shayarwa ne ga sarki, ɗaya kuma mai bashi abinci ne. Sai aka yi mu'amara, aka shirya wata shiri akan za a sa wa sarki poison a abinci ya ci. Daga baya sai aka gane, da aka gane sai aka ce dukan su a sa su kurkuku. Ɗaya bai yi ba, ɗaya kuma ya yi. To da ya je ya shiga cikinsu, ana nan sai mafarki ɗaya ya yi. Ya ce inni arani a asiru khamra, ni na ga ina tatsar giyar da ake ba wa sarki ta inabi. Shi kuma ɗayan ya ce ni kuma na ga alkubus ko tuwo ko biredi a saman kaina, amma tsuntsaye na ci a cikin wannan. Ka ba mu labari, muna ganin ka kana daga cikin mutanen kirki. Sai kafin nan sai ya fara nuna musu ko shi waye. Ya ce to kun ga dai ko abinci zai zo muku, kafin a kawo abincin sai na gaya muku labarin abincin kafin ya zo muku. Da an ci abinci sai ce in an jima za a kawo a fura da nono, ko kuma in an jima za a kawo shinkafa da miya da naman kaji za a kawo, ya, ko kuma kafin a kawo za a kawo muku dan wake da mai da yaji da yajin yaji magi mai kyau, yana haka dai zai gaya musu wannan abun. A kada ya ci dan wake ba a cikin Ramadan ka je kai ta shan ruwa. To haka yake, aka ce sai ya gaya musu haka. Ya ce to wannan cikin abin da Ubangiji na sanar da ni ne. Ya ce amma a ƙarshe ya ce kuma na bar duk wani addinin da ba addinin Allah ba na iyaye na Ibrahimu da Ishaqa da Yaqub. A nan suka san ko dan waye, ba ma tara bautar Allah da wato dai yayi da'awa tunda lokaci yayi suna buƙatar wani abu a wajensa. Kafin yayi da'awa din, kafin ya fasara musu, sai da yayi musu kira zuwa ga Allah. Wannan abun duk shirme ne, ku bi ku bar wanda shine ma ta'buduna min duni illa asma'an sammaytum antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultanin in hukmu illa lillah amara alla ta'budu illa iyya dhalika ad-dinul Qayyim walakin akthara an-nasi la ya'lamun. A can baya ya ce la yashkuruna, ya ce ya sai bai sin a arbabun mutafarriquna khairun am illahu al-wahidul qahhar. Allah shi yafi waɗannan abubuwan daban-daban, wannan da nasu, wancan da nasu. Wato dai Annabi Yusuf sai da ya da'awa. To bayan nan sai ya ce to yanzu zan baku labari, ya sahibai sijini amma ahadukuma, ɗayan zai fita fa yaski rabbahu kamra, ya ci gaba da aikinsa. Wa amma al-akharu, kai ko ɗayan fa yuslabu, za a soke shi, wata kullu tayru min ra'si, har ma mutane a tsuntsaye su riƙa ci daga kansa. Wato zai kashe tsuntsaye su riƙa cin kansa. Haka aka yi musu. Kuma dama ashe shi ne ya sa wannan poison din da shi aka haɗa baki. Sai ya ce ai ba gaskiya muka faɗa ba a mafarkin, kawai mun nemi yadda za mu yi ne mu faɗa. Ce a ai kudi al'amuran lazifi ta staftiya, al'amarin ya riga ya zartu, shikenan. To bayan nan yana cikin zaman kurkuku, wannan wanda ya fita ɗin nan, sai sarkin garin baki ɗaya, fir'aunan wannan lokacin, shi ma sai ya yi mafarki. Shi kuma abin da ya gani, ya ga sab'a baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijab, ya ga shanu guda bakwai kosassu, amma ramammu guda bakwai suna ta cinye su.
Sai kuma ya ga sab'a sumbulatin khudrin, ya ga kuma ukhara ya bisa, ya ga zangarnoyi guda bakwai korra masu kore da ni'ima, ya ga kuma wasu guda bakwai ke kasassu. Ya tara mutane, malamai suka ce a'a, a wannan surutan mafarki ne. Irin wannan hikimar ta malamai, in san abu ba a kau da kan mai tambaya daga barin abun. Ya yi insist, ya ce kai sai kun gaya masu. Suka ce kai dai gaskiya ba mu san fasarar mafarki ba. Wannan wanda ya fita din sai ya ce to shi sai ya tuna, sai ya ce ni zan ba ku labari amma ku aike ni kurkuku. Suka aike sai ya je wajen Yusuf, ya ce to kai Annabi Yusuf, kai fa kai ne ayyuhas Siddiq, aftina fi sab'i baqaratin simanin ya'kuluna sab'un ijafun wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisatin la'alli arji'u ila an-nas la'allahum ya'lamuna. Yace to fasarar mafarki, tazra'una sab'a sinina da'ba, za ku yi noma shekara 7 a jere, abin da kuka tanada ku bashi a zangarnoyinsa, sai kaɗan za ku riƙa ɗiba kuna casa ku ci ku ajiye tukuna. Bayansa akwai wasu shekaru 7 waɗanda za su zo na tsanani, sai ku riƙa ɗiba a nan wajen ku riƙa ci a ciki. Bayansa sai kuma wasu shekaru 7 za su zo, su kuma za a samu walwala, za a samu amfanin 'ya'yan itace. Haka da aka je aka gaya musu, sai sarki ya ce to a fito da shi. Aka zo wajen Annabi Yusuf, sannan ya ce to kafin na fito a koma a tambayi sarki ya labarin waɗannan matan waɗanda suke ta yin shirmen nan. Aka ce a to ai yanzu an ɗauki mataki a kansu, ya dai fito. To shine sai ya fito. To kaga sai mu fito yanzu in Allah ya kai mu gobe. To sai to yayi zaman kurkuku sai fito gobe insha Allah za mu yi zaman, za mu fito da shi, tunda an fito da shi za a ga zaman da yayi a nan wajen da zuwan waɗannan ƴan uwan nasa. Ina so mu yi talhisin kissar ne ita kanta har zuwa ƙarshen ta, to sannan kuma sai mu bi ta yanda Allah ya kawo ta cikin Alƙur'ani daki daki insha Allah. Na'am. Na'am. Eh, musulunci ya yi ruksa na ajiye azumi, amma dan ba dan kar a rama ba. Amma dai shi kansa mun sani Ramadan an fardanta shi ne a shekara ta 2 din daga hijira. Saboda haka kenan a lokacin da azumi a bakin su. Amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ajiye azumi, kamar yanda akwai riwayar da aka yi daga Sayyidina Umar da wata daga Abu Sa'id na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mun yi yaki tare da manzon Allah, yaki kashi biyu, kowace cikin Ramadan aka yi ta, wato shine Badar da Fathu Makka. Amma dai kowace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ajiye azumi idan zai tafi, wato akan hanya sai a ajiye azumi. Don haka abin da yafi kamata, abin da yafi shahara shine muminai sun ajiye azumin da suke yi a wannan lokacin, sun samu damar yin yaƙi, an yi an gama, sannan kuma an rama baya, kamar yadda aka yi na maganan ajiye azumi ga matafiyi, to kuma su ma sun yi amfani da wannan ruksa din sun ajiye azumi. Saboda haka ana azumi amma sun ajiye azumi sun yi yaƙi, kuma daga baya an rama abin da aka wuce. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ma sha Allah la quwwata illa billah. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا طالبا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.